Daga sashen al'amuran yau da kullun na gidan rediyon Sawaba FM ke gabatar da shirin Aiki da Cikawa. Gwamnatin jihar Jigawa ta ce ta kashe kuɗaɗe masu yawan gaske wajen kula da 'yan gudun hijirar da ambaliyar ruwa a jihar nan ta tashe su daga matsugunansu. To ko da mai da mai gwamnatin jihar ta samar musu? Mai bawa gwamna Badaru shawara kan al'amuran al'ummar jihar Jigawa, Alhaji Hamza Hadeje, ya ce.
Waɗannan sansani da muka samar, mun ba su kulawa ta musamman da ta jibanci harkar lafiya, mun ba su kulawa ta musamman da ta jibanci sha'anin ruwan sha, mun kuma ba su kulawa ta sha'anin abincin da za su ci da kuma kayan shimfiɗa waɗanda za su samu kwanciya domin kada su samu wata damuwa sakamakon raɗaɗi da suka tsinci kansu.
To ko shin waɗannan 'yan gudun hijirar sun gani a ƙasa kuwa?
Ƙwarai, hakika an mana ƙoƙari yadda ya kamata. Gwamnati ta tallafa mana abinci, ruwan sha, sabulai, shinkafa da za mu ci, ba laifi. Mun yi wa Allah godiya. Ba a bar mu ba ci ba, ba a bar mu ba sha ba. Sabulin da za mu yi wanka ma an ba mu. Gwamnati, Ubangiji Allah ya ƙara mata daraja.
Muhammadu Badaru sai godiya, ya an ba mu tallafin shinkafa, wake, taliya, indomi, ba tallafin da bai ba mu ba na alkhairi. Sai dai mu yi masa godiya, Allah ya kara masa imani da ƙoƙarin da yake yi wa mutane, Allah ya kare shi.
Kamar kullum muna nan ɗauke da takaitattun labaran jiha tare da Saifuddin Lawan. Masu sauraronmu, Assalamu alaikum, Zalkifl Abdallah da guke muku barka da warhaka ta cikin wannan shiri namu na Aiki da Cikawa na wannan rana, wadda fadar gwamnatin jihar Jigawa ƙarƙashin jagorancin Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar ke ɗaukar nauyin kawo muku shi ta wannan kafa, wato Sawaba FM, fitilar rayuwa. A dakace mu.
Mai tafiya Allah kare maka hanya, gwamna Badaru ya ce na yi ma fata. Mai jinya Allah warkar maka jinya, gwamna Badaru ya ce na yi ma fata. Mai nema Allah sada ka da samuwa, Badaru shi ne ya ce na yi ma fata. Addu'a ta yi bata tsaya ga masoya ba, har makiya Badaru bai katanga ba, bai ware masu yi masa karya ba, bai ce banda masu yi masa kage ba, Badaru bai ce mu killace kowa ba, ya ce duk Jigawa gunsa amana ce, ba zai so 'yan jihar su yi kuka ba, don haka shi ransa babu fushin kowa.
To madalla, yanzu kuma ga Saifuddin Lawan ya shigo domin kawo mana takaitattun labaran jiha.
Gwamnatin jihar Jigawa ta ware naira miliyan 80 a kasafin kuɗin shekarar 2021 ga hukumar ilimin manya ta jihar nan, ƙarƙashin babban sakataren hukumar Dr. Abbas A. Abbas. Shugaban hukumar Dr. Abbas A. Abbas ya bayyana hakan ga manema labarai a birnin Dutse, daidai lokacin da yake kare kasafin kuɗin hukumar na shekarar 2021 a gaban kwamitin majalisar jihar nan. Ya ce kuɗin da aka ware zai bayar da damar gabatar da karatun ilimin manya ɓangare huɗu, wanda suka haɗar da Basic Interest, Post Literacy Center, Continued Regurgitation Center na matasan da suka kammala sakandare kuma ba su samu sakamako mai kyau ba, wanda zai haɓaka ilimin su sannan kuma su ƙara ƙwarewa a fannin turanci da lissafi, inda ya ce mafi yawan su a santar suke samun sakamako mai kyau, ciki har da darasin lissafi da na turanci, wanda ake tunƙaho da shi wajen shiga manyan makarantu da jami'o'in da ke ƙasar nan da ma duniya baki ɗaya. Haka kuma ya bayyana cewa zauren majalisar ya ba su damar da bai bawa kowace irin hukuma ba, tare da yi musu alkawarin magance musu matsalolinsu domin bunƙasa ilimin manya a jihar Jigawa. Ya ce matakin ilimin manya a jihar Jigawa a shekarar 2015 na da kaso 44, inda yanzu a shekarar 2020 ya kai kaso 59.30. Kazalika ya yaba wa gwamna Muhammadu Badaru Abubakar da irin kulawar da yake baiwa hukumar tasu. Gwamnatin jihar Jigawa ta gabatar da ƙudurinta na bunƙasa harkokin wasanni a faɗin jihar nan.
Wannan dai ya fito daga bakin kwamishinan matasa, wasanni, al'adu Alhaji Bala Ibrahim, wanda ya bayar da wannan tabbaci a yayin wani wasan sada zumunta da aka gudanar a garin Birnin Kudu, wanda wata ƙungiyar ƙwallon kafan matasa mai zaman kanta ta gudanar a filin wasanni na Birnin Kudu. Kwamishinan ya ce gwamnatin jihar nan ta sanya gyaran harkokin wasanni a sahun gaba domin ci gaban matasa da kuma bunƙasa harkokin ƙungiyoyin wasanni da za su tsaya da kafafunsu. Alhaji Bala Ibrahim ya yaba waɗanda suka haɗa wannan wasa domin karrama shi, ya ce wannan ya ba shi ƙwarin gwiwa wajen ba da gudunmawa a harkokin wasanni a faɗin jihar nan. A wasu jawaban, kwamishinan ilimi Dr. Lawan Yunusa Danzomo da kwamishinan muhalli Alhaji Ibrahim Balacece sun yi maraba da wannan ci gaba a tsakanin matasa. Kazalika shi ma shugaban ƙaramar hukumar Birnin Kudu Alhaji Muhammad Idris Faka ya bayyana farin cikin sa tare da yaba wa ƙungiyar haɗin kan wasannin ƙwallon ƙafa na ƙaramar hukumar Birnin Kudu da wannan karramawa. Sauran waɗanda suka halarci wannan filin wasan sun haɗa da mai girma hakimin Birnin Kudu Alhaji Garba Hassan Jibrin da kuma mataimaki na musamman ga gwamnatin jihar Jigawa kan al'amuran ƙananan hukumomi Alhaji Khalid S. Ibrahim da babban sakatare na ma'aikatar yaɗa labarai da shugaban kwamitin gudanarwa na hukumar ilimi matakin farko a jihar Jigawa Alhaji Hamza Aliyu Kantoga da daraktan wasanni Alhaji Jafar Muhammad Sha'aibu da sauran manyan baƙi da suka halarci wurin. Gwamna Muhammadu Badaru Abubakar ya ce gwamnatinsa ta ware kuɗi naira biliyan 12 da miliyan 100 domin inganta fannin noma a kasafin kuɗin shekarar 2021 wanda ya gabatarwa majalisar dokokin jihar a kwanakin baya. Gwamna Muhammadu Badaru Abubakar ya bayyana cewa wannan wata hanya ce ta samar da ci gaban tattalin arziki wacce za ta samar da wadataccen abinci tare da samun ɗimbin aikin yi. Wannan na kunshe ne cikin wata sanarwa da babban mai taimakawa gwamna Badaru kan sabbin kafofin sadarwa na zamani Awal Ɗanladi Sankara, wanda aka raba wa manema labarai a Dutse. Haka kuma ya ƙara da cewa samar da naira miliyan 12 da miliyan 100 zai bunƙasa samar da abinci ta hanyar sabbin dabarun noma da ƙarin gonakin noma. A cewar sa, manoma da ƙungiyoyi da kuma masu ƙanana da matsakaicin sana'o'i za su samu tallafin bunƙasa sana'o'insu domin samun nasarar da ake buƙata. Kazalika ya ce ayyukan ci gaba da Bankin Musulunci ya fito da su domin bunƙasa tsarin noman rani guda 19 da jihar take da su, wanda zai shafi kimanin kadada 12,000 a faɗin jihar nan. Majalisar Dokokin Jihar Jigawa ta kafa wata sabuwar hukuma da za ta kula da aikin da majalisar take gudanarwa, wanda gwamna Muhammadu Badaru Abubakar ya sahale kafa hukumar. Wannan na zuwa ne daidai lokacin da majalisar take kare kasafin kuɗin ayyukanta da take son gudanarwa a shekarar 2021 mai zuwa a gaban bulaliyar majalisar Honorable Lawan Garba Muhammad, dan majalisa mai wakiltar mazaɓar Garki. Bulaliyar majalisar ya ce kamar yadda kowace ma'aikata take tsefe gami da tantance ayyukan da za ta aiwatar, hakan ya sa suka zauna da daraktocinsu na cikin gida da kuma sabuwar hukumar da take kula da harkokin majalisar baki ɗaya don tsara ayyukansu, inda ya ƙara da cewa sun zauna da sabuwar hukumar wacce yanzu aka fara. Ya ce sun fara tsari mai kyau kuma suna tafikar da ayyukansu yadda ya kamata. Kazalika ya ƙara da cewa ba su da wani abu mai nauyi a cikin tsarin, to sai dai ya ce suna buƙatar hukumar ta bar wurin da aka ara musu ta dawo cikin majalisar domin a gida musu wurin da za su gudanar da ayyukansu tare da majalisar yadda ya kamata. Haka kuma ya nanata cewa sabuwar hukumar ita ce take kula da ma'aikata da kuma horas da majalisar, har ma da tafiye-tafiye zuwa wasu majalisun da ke wasu jihohi don ganin yadda suke aiwatar da ayyukan su na ci gaba a yi koyi da su, inda zai sanya inda majalisar ta yi koyi da wancan aikin na ci gaba ya sanya jihar Jigawa ta tsaya da kafafunta.
A gaida Saifuddin da ƙoƙari. To yanzu kuma shirin namu zai kawo muku ci gaban tattaunawar mu da Alhaji Hamza Hadeja, mai bawa gwamna Badaru shawara kan al'amuran al'ummar jihar Jigawa kuma shugaban kwamitin tallafawa waɗanda ambaliyar ruwa ta bana ta yi musu ta'adi a jihar nan. A wannan zango na yau zai yi mana bayanin irin hoɓɓasan da gwamnati ta yi wajen tallafawa 'yan gudun hijirar da gwamnati ta tsugunar da su a sansanoni daban-daban a faɗin jihar nan sanadiyar ambaliyar ruwa ta bana da ta auku. Mai sauraro, ko ka san cewa sansanoni kalilan ne a halin yanzu suka rage a faɗin jihar nan? Dukkanin jama'ar da aka tsugunar da su ɗin sun koma matsugunansu bisa jajircewar mai girma gwamna Muhammadu Badaru Abubakar. Domin fahimtar hakan, ku saurari ci gaban hirarmu da Alhaji Hamza Muhammad Hadeja.
A hakika gwamnatin jihar Jigawa bisa jagoranci na mai girma gwamna Muhammad Badaru Abubakar ta tsaya haikan wajen ganin cewar ta kare mutunci da martaba na al'umma, musamman a yanayi da aka tsinci kai na ambaliyar ruwa a sakamakon tumbatsar koguna da kuma juyi na yanayi da batu da ke ce ma climate change.
A wannan lokaci zahiri mun gabatar da dukkanin bayanai da kuma irin yadda gwamnati ta yi hoɓɓasa wajen tallafa wasu waɗanda suka tsinci kansu a wannan yanayi na ibtila'i, wanda bisa umarni na mai girma gwamna muka samar da sansani daban-daban a faɗin jihar Jigawa. A waɗannan sansani da muka samar, mun ba su kulawa ta musamman da ta jibanci harkar lafiya, mun ba su kulawa ta musamman da ta jibanci sha'anin ruwan sha, mun kuma ba su kulawa ta sha'anin abincin da za su ci da kuma kayan shimfiɗa waɗanda za su samu kwanciya domin kada su samu wata damuwa a sakamakon raɗaɗi da suka tsinci kansu a yanayi. Alhamdulillahi, lokacin da muka ɗauki tsawon lokaci muna gudanar da wannan al'amari, an zo wata gaba da ruwa ya jajjanye daga garurrukan da ruwa ya tada, kuma shirye-shiryen gwamnati shine ya za a tallafa waɗannan mutane su samu damar komawa matsugunansu ta yadda za su ci gaba da gudanar da rayuwarsu kuma yadda kowa yake gudanar da rayuwarsa cikin walwala da jin daɗi. Hakan ya sanya muka dubi yanayi na garurrukan da kuma irin ƙalubalen da garurrukan suke ciki da kuma tunanin yadda za a taimaki garurrukan ta yadda za a samu kyakkyawar rayuwa ba tare da an samu fargaba ta barkewar cuta ko ta damuwa da za ta illata da al'umma ba. Wannan ya sanya muka yi amfani da jami'anmu wajen kewayawa da fito mana da dukkanin bayanai na irin abubuwan da ya kamata mu aiwatar a garurruka. Daga cikin abubuwan da muka yi, abu na mataki na farko shine yin amfani da manyan injina kamar yadda na faɗa a baya, wanda al'umma shaida ne injinan na suna ayyuka a wuri daban-daban. Kusan babban abin da yake haifar da matsala baya wuce matsala ta kwanciyar ruwa, wadda kwanciyar ruwa a cikin gari tana haifar da abu da dama. Na farko akwai matsala ta taruwar sauro wanda zai iya haifar da matsalolin malaria ga manya, mata da kuma ƙananan yara. Na biyu, zamansa mutane za su yi amfani da irin wannan gurɓataccen ruwan zai iya haifar da kwalara da makamantansu. Zamansa zai iya haifar da danshi da inda tsofi da ƙananan yara za su iya haifar da pneumonia da sauran cututtuka, su wanda zai iya gurɓata mana yanayi. Hakan ya sanya muka amfani da manyan injinan mu daga ta hukumar tsaftar muhalli ta jihar Jisifa wajen zuƙewa wannan ruwan domin mu ga mun fitar da shi, mun kai shi inda ya kamata ya kai shi ya wuce, kuma gari ya samu bushewa ta yadda al'umma za su zauna su ci gaba da gudanar da rayuwarsu cikin walwala. Abu na biyu shine duba yanayin famfuna da suke garuruka wanda ruwa ya shanye. Mun yi amfani da jami'ai daga ma'aikatar ruwa ta jihar Jigawa wajen ba mu alƙalama na adadin wurare da kuma tallafin shugabannin ƙananan hukumomi wajen ganin cewar mun duba yanayin famfunan da suke da matsaloli da kuma ɗaukan matakai na yadda za mu gyara su ta yadda za a samu ingantaccen ruwan sha a wannan garuruka. Bisa umarni mai girma gwamna kuma duk inda aka samu wannan matsala, matuƙar in ma famfunan sun yi kaɗan, to akwai bayanai da su hukumar ruwa ta ɗauka domin a ga cewar an sake wadata su da wadataccen ruwan sha na musamman sababbi kenan. Inda ake da ƙarancin famfon tuƙa-tuƙa za a ƙara, inda yake da buƙata ta famfon sola za a samar, inda yake buƙatar gyara na motorized ko kuma wani famfo da ya lalace za a gyara. Duka waɗannan matakai ne na a samar da ingantaccen ruwan sha tunda al'umma za su zauna lafiya a muhallinsu. Abu na gaba da muka ɗauka shine ƙoƙarin mayar da al'umma matsugunansu, a raba su da waɗannan sansani, domin yi sansanin ɗan gudun hijira musamman na ambaliya wuri ne na larura, wuri ne na damuwa wanda babu sakewa sosai a cikinsa, akwai takura inda za ka zauna kai da matanka biyu da 'ya'yanka uku ko huɗu, za ka ga kun cakuɗu sama da mutum 70, 80, 100. Tunda muna da sansanin da yake ɗauke da sama da mutum 300 ma da wani abu. To kaga abu ne wanda yake babu walwala, takura, babu sakewa. To hakan mun yi amfani da wannan dama wajen ganin cewar mun rage cunkoso na yawan al'umma tunda al'umma za su koma matsugunansu su kuma ci gaba da samun tallafi na gwamnati kai tsaye. A hakan kuma ya faru ne a sakamakon yadda muka tara kayayyakin kayan abinci da kuma kayayyaki na gine-gine da kuma kayayyaki na amfanin yau da kullum na wajibi, irin kayan shimfiɗin da suka shafi katifa, barguna, gidan sauro, mayafai da makamantansu, da kuma kayayyakin da suka jibanci al'amarin ayyuka na mutane na wajibi kamar irin sabulun wanka, omon wanki da makamantansu. Duka wannan abubuwa mun samar da su a wadace a dukkanin ƙananan hukumomi da muke da su guda 17 waɗanda suka tsinci kansa a wannan yanayi na ibtila'in ruwan sama da na kogi.
Duba da cewa yanzu akwai garuruwan da suka koma muhallan nasu, kuna bibiyar ko ma kun bi su kun ga wani hali suke ciki yanzu?
To alhamdulillahi, daga lokacin da muka sa ɗan ba na yin wannan al'amari, ka san wato duk abin da ake ana yin sa ne bisa nazari kuma bisa hikima, domin a ga cewar an yi abin da al'umma za su zauna lafiya ba tare da an yi abu da garaje ta yadda za a kasance mutum kame da shi ba tare da ka tare da abin da zai taimaki kansa wajen gyara muhallinsa ba. A mataki da muka so mu ɗauka shine mun dubi dukkanin wannan sansani, mun kuma zauna da su, mun tattauna da su, mun nuna musu illar ci gaba a cikin zama da wannan sansani saboda irin ƙalubale da ake da shi na zamani da irin matsaloli da ake da shi Na rayuwa da kuma tunani na matsaloli na tarbiyya, musamman za ka samu yara 'yan mata a irin wannan wurare, za ka samu babu control sosai a wurare. A wannan ya sanya muka su damu matuƙa a sha'ani irin na gwamnati, cewar bai kamata a ga cewar an zuba idanu an ƙyale mutane suna zamne barkatai, kuma ana ganin kamar za a iya samun matsala ta tarbiyyar su. Wannan ya sa muka matsa haikan wajen ganin cewar dukkanin wannan garurruka da suke da irin waɗannan sansani, mun zauna da shugabannin ƙananan hukumomin su, mun tattauna da su dukkanin wasu masu ruwa da tsaki na wannan ƙananan hukumomi wajen nuna musu illolin wannan matsaloli. Mun kuma yi kira da su da babbar murya a gwamnatance cewar kowane shugaban ƙaramar hukuma ya gaggauta zaƙulowa mutanensa da suke irin wannan sansani, ya yi ƙoƙarin mai da waɗannan mutane zuwa garin kansu tare da tallafin masu garirrikansu da masu unguwanninsu, bulamansu da hakimansu, ta yadda tallafin gwamnati da aka tanadar domin 'yan wannan yankuna ya kai ga waɗannan mutane kai tsaye domin a tallafe su, ta yadda masu gidaje za su samu damar gina gidajensu, su kuma rufe gidajensu, su haɗa iyalansu wuri guda domin su ci gaba da gudanar da rayuwarsu wajen sauƙin nauyin da Allah ya ɗora musu akan iyalansu. A kusan tun ranar Talata da ta wuce ɗin nan, mun riga mun kaddamar da ba da irin wannan tallafi a ƙaramar hukumar Malam Madori, wanda akalla mun rabar da kayayyaki sama da mutum 600 wanda suka amfana da kowane mutum ɗaya ya amfana da nau'in kaya daban-daban sama da kaya kala 16. Kayayyakin nan sun hada da shinkafa, sun hada da masara, sun hada da wake, sun hada da taliya, sun hada da man gyada, sun hada da omo, sun hada da sabulu, sun hada da katifa, sun hada da bargo, sun hada da gidan sauro, sun hada da mayafi, sun hada da kwanon rufi da kuma nau'in kusosi na rufi da na katakonsa da makamantansu. Akwai kuma kayan siminti wanda su ma ake rabawa. So in ka tara yankunan nan kayayyaki daban-daban daban-daban, kayayyaki ne wanda sun kai kala 16, wanda kowane magidanci sai ya samu wannan kaya kala daban-daban har guda 16 a jimlance, domin a tallafe shi ta yadda zai ciyar da iyalansa da kuma yadda zai samu damar gyara muhallinsa don ya koma ya ci gaba da gudanar da rayuwarsa. To waɗannan hanyoyi muka bi wajen ganin cewar mun tallafi magidanta da iyalansu, ta yadda za ka samu ƙarfin gwiwar gyara muhallinka, ta yadda za ka ɗibe iyalanka mai da su kuma ka ci gaba da samun tallafi kai tsaye daga gwamnati. Saboda za ka ga dukkanin sansani da muke da su, za ka ga ba wai dukkan 'yan gudun hijira ne kawai a ciki ba. Za ga akwai mutanen ma da ba su cancanci a ce sun shigo ba. In gari yawa za su cika wurin su nemi wannan taimako su karɓa, kuma idan yamma ce ko magariba ce za ka neme su ka rasa su. So suna higa cikin 'yan gudun hijira, suna sajewa, suna ƙoƙarin zama kamar ɓata gari a cikin su. So hakan ya samu ka ɗauki wannan mataki na ƙoƙarin maida su kansu mutanen garin da kansu, ta yadda gwamnati za ta tantance su daga da yadda za ta ci gaba da ba su tallafi kai tsaye, ta yadda za su amfana daga tallafin gwamnati.
A gaida Hamza Hadeja, mai bawa gwamna shawara kan al'amuran al'ummar jihar Jigawa. A shiri na gaba za mu kawo muku ƙarashin wannan tattaunawar tamu.
Sardauna maza jiran fari mai ɗamarar aiki a gaishe ka. Na Buhari a gaida dattijo mai ɗamarar inganta tarbiyya.
Gwamna Badaru Talamis, ka ja gaba, yau jama'a suna bunka. Kowa ya yarda tsarin ka, har dattijai na ta san barka. In ka ɗora jihar Jigawa a kan turba ta ƙwarewa la shakka. Rabu ga gwamnan mu jagora mai farar aniyar da ke lura. Burin sai ya kakkaɓe zalunci, amma wasu ke ta yin suka.
Sardauna maza jiran fari mai ɗamarar aiki a gaishe ka. Na Buhari a gaida dattijo mai ɗamarar inganta tarbiyya.
Sai ka musu uzuri ba batun da tuni sun saba ha'inci. Da sannu a sannu sa lura domin sun yi jiki da zalunci. Kuma ma sa faɗa tun da dai a Jigawa ka toshe cin hanci. Na san ita gaskiya ɗaya ce, duk wanda ya ƙi ta ya kauce. Wata ran na tabbata za su zo su bige da yabanka jagora.
Sardauna maza jiran fari mai ɗamarar aiki a gaishe ka. Na Buhari a gaida dattijo mai ɗamarar inganta tarbiyya.
Ni wannan lamari gaskiyar magana ke bani mamaki. Musulmi ne kakaf, mun riƙe Allah ɗaya babu mai gunki. Amma ga gaskiya na gudu bayan mu muna shiga tsirki. Allah kai ne makaginmu, kai ne masanin bukatunmu. Duk mai ƙin gaskiya kai yi marbigire da abin da zai faɗi.
Sardauna maza jiran fari mai ɗamarar aiki a gaishe ka. Na fara a gaida dattijo mai ɗamarar inganta tarbiyya.
Masu sauraro, shirin Aiki da Cikawa ne fa kuke saurara daga nan Sawaba FM, fitilar rayuwa, kan mita 104.9 da ke nan birnin Hadeja.
Kai ku bani kiɗan gwamna na Jigawa.
Badar ne gwamna a Jigawa.
Assalamu alaikum masu sauraro, ina tare da ku, kuna tare da mu a cikin wannan shiri na Aiki da Cikawa wanda mai girma gwamna yake aiwatarwa cikin ikon Allah. Sunana Dauda Adamu Kahutu Ra Ra Ra. Mu ci gaba da sauraron wannan shiri.
Dango.
Badar ne gwamna a Jigawa.
Barkamu da dawowa. Domin tabbatar da wancan batu na tallafawa 'yan gudun hijira sanadiyar ambaliyar ruwa, wakilinmu Kan Agaji ya ziyarci sansanin Magayaki da ke nan cikin garin Hadeja, inda ya jiyo mana ta bakin waɗannan 'yan gudun hijirar ko shin tallafin da mai girma gwamna ya bayar ya isa hannuwansu kuwa?
To gani a sansanin Magayaki, kangon Magayaki da ke nan cikin garin Hadeja, kuma na samu zarafin zanta da wasu daga ciki wannan al'umma da suke zaune a wannan waje. Farko za mu so mu ji ya sunanki?
Sunana Hajja Katima Mara Gwado.
Hajiya Katima Mara Gwado, kamar wasu irin tallafi ne ya same ku a wannan sansani?
Tallafi a wannan sansani na Magayaki, ƙwarai hakika an mana ƙoƙari yadda ya kamata. Gwamnati ta tallafa mana abinci, ruwan sha, sabulai, shinkafa da za mu ci ba laifi. Mun yi wa Allah godiya. Mun yi wa Allah godiya da wannan ruwa da isha mu, ba a bar mu ba ci ba, ba a bar mu ba sha ba. Sabulin da za mu yi wanka ma an ba mu. Gwamnati, Ubangiji Allah ya ƙara mata daraja. Allah ya ƙara wa gwamnati daraja. Badaru Abubakar, Ubangiji Allah ya ƙara ma daraja. Ni ce Hajja Kattima Mara Gwada in ke maka godiya yadda ya kamata da abin da kai mana. Ka kawo mana hinkafa, wake, mayi, wane ne, taliya, Indomi, duk ta ƙare, ka kuma kawo mana wa'ansu, baka bar mu da yunwa, ka bar mu da ishin ruwa ba. Matsala ɗaya yanzu, tun da ruwa ya janye a gidajenmu, a ba mu abin da za mu koma gida, mu koma gida ko bukoki, mu sayi tamfala a yi mana bukoki, kuma mu dinga ma addu'a Allah ya ciyar gaba, a taimaka mana, a taimaka mana. Badaru Abubakar, uban talakawa, Allah ya maka nasara yadda ya kamata.
To malama ta gaba fa.
Yawwa, Zainabu Abu Kada Mankwari.
To Zainabu Abu, kamar wasu tallafi kuka samu a wannan sansani?
Yawwa, tallafi da muka samu na nan gidan Magayaki. Kwanaki an kawo mana kaya na abinci, da suka zo suka duba mu suka ga yanayin da muke ciki. Suka koma gida suka je suka kawo mana shinkafa, ka kawo mana buhu 10, wake buhu 10, indomi buhu 10 da jarkar mayi mu suka kawo mana saboda tallafi, su manda, su sukari, su kwaki, su karago. Saboda haka wayannan mutane da suka kawo mana, muna cikin godiya, godiya, muna ƙara godiya. Allah yi albarka, Allah yi albarka.
To godiya zaki nuna ga mai girma gwamnan jihar Jigawa Alhaji Badaru Abubakar?
Yawa, mai godiya ta mai girma Badaru Abubakar. Mun gode madalla, Allah isaka da alkhairi, Allah isaka da alkhairi, mun gode, Allah isa idade akan mulki, ubanmu, uban talakawa.
To yanzu kamar wasu 'yan matsaloli kuma kuke fuskanta ko kuke da neman gwamnati ta tallafa?
Yawa, yanzu abin da muke nema a jika da gwamnati muke nema ta tallafa mana. Yanzu mu dai a nan akwai masu maza kuma akwai marasa maza. Mu ni ma ɗin nan kaina da nake ba ni da miji, ba ni da komi, a gidan ubana nake, ubana ya rasu, ba ni da ƙarfin da zan yi gida, gidana ya zube, ba ni da mai taimako. Ina taimakon a bani kwanan da zan buga da katako da dan abin da zan je in zauna na ci, shi nake nema a gurbin gwamna, i taimaka, i taimaka, i kara min, i taimaka mana, kuma mu ce Allah isaka da alkhairi, Allah isaka da alkhairi.
To baba ya sunanka?
Ya tsari irin nasu?
Ya sunanka?
Lamara.
Lamara daga ina kenan?
Daga ganuwar Kuka.
Kuma kake nan sansanin Magayaki?
Magayaki ba.
To kamar wani tallafi ne ya same ku daga gwamnatin a wannan jiha?
Muhammadu Badaru sai godiya, ya an ba mu tallafin shinkafa, wake, taliya, indomi, ba tallafin da bai ba mu ba na alkhairi. Sai dai mu yi masa godiya, Allah ya ƙara masa imani da ƙoƙarin da yake yi wa mutane. Allah ya kare shi.
To yanzu wani ɗan ƙorafi za ku yi ko ɗan wasu abubuwa da kuke nema kuma gwamnati ta kawo muku tallafi?
Ɗan ƙorafin da za mu yi shine maimakon kaga muna nan muna so tun da ɗan filin gidajen namu ya zube, muke nema a tallafa mana da ɗan abin da za mu buga kwano ko kuma mu koma daga gida a ɗan samu ɗan abin da za a yi mana ɗan bugun kwano kaɗan. To shine sa.
Malama ta gaba, ya sunanki?
Salamu alaikum. Ni ce Hajiya Usman Ganuwar Kuka. Mun gode da abin da aka bamu, mun yi godiya. Allah ya saka da alkhairi abin da ka bamu, mun gode.
Muna ƙara godiya. Amma abin da muke buƙata ne, muna so sanyi ya shigo, an ba mu abinci, an ba mu abin ruhuwa, an ba mu abin kwanciya. Sanyi ya shigo kuma muna so mu koma gida, ruwa ya janye, a tallafa mana da abin da za mu je mu a mana sauran da za mu higa mu koma gida mu kwanta, saboda yanayin sanyi ne yake shigowa da yaranmu sanyi yana riƙa kama su, ba ma jin daɗi, kuma muna cikin ciya nan shine isa hankalin mu kuma ya koma gida. A taimaka mana da abin da za a ba mu, tallafin da za mu koma gida.
Kuna samun yan maganin ruwa game da irin wannan kamar kamun sanyi da yaran ku?
Kwarai, ana kawo mana magani muna sha mu da yaran mu. To kuma dai dan yanayin ne na sanyi ya shigo shine isa muke so mu koma gida, a ba mu abin da za mu tafi mu je gida mu zauna.
Game da murra da ta kama mu, sanyi da wani zazzaɓi, an kawo asibiti kala kala kala. Tun muna Garko kwamnati ake kawo likitoci suke kafa asibiti suke ba mu magani, mu da 'ya'yanmu muke warwarewa, Allah yake wuce mana gaba. A gaskiya Abubakar Badaru, ubanmu, shugabanmu, Allah maka albarka.
A gaida kana agaji bisa samun zarafin yi mana agajin ɗauko mana waɗannan ra'ayoyi ba tare da ya gaji ba.
Salon mulkin ka yayi dan baba Habu fitilar Jigawa. Saraki riƙe maje, mu ba za mu bi 'yan san zuciya ba. Da kai mana ayyukan da ba za a yi kuka da kai ba.
Komin tsananin duhu ba za ya sanya makaho firgici ba.
Dan baba Habu da ɗan Moɗi ku kuka gyara jihar Jigawa.
Mai tatsar saniya ba za ya so a ɓarar masa akwashi ba.
Dan baba Habu da ɗan Moɗi ku kuka gyara jihar Jigawa.
Shi hange kun sani ba za ya kawo nesa kusa da kai ba.
Dan baba Habu da ɗan Moɗi ku kuka gyara jihar Jigawa.
Ku sani fa dangare ba za ya kai ga kada girman jiki ba.
Dan baba Habu da ɗan Moɗi ku kuka gyara jihar Jigawa.
Tsaro ko yayi tsaro ba za ya sa ajali ya ki bayyana ba.
Dan baba Habu da ɗan Moɗi ku kuka gyara jihar Jigawa.
Kusan ita hasada ba za ta kange rabon mai arziki ba.
Dan baba Habu da ɗan Moɗi ku kuka gyara jihar Jigawa.
Ilimi babban rabo ba za a zo da sani gun jahili ba.
Dan baba Habu da ɗan Moɗi ku kuka gyara jihar Jigawa.
Ni Hausa gidanmu ne ba za na daina karatun nazari ba.
Salon mulkin ka yayi dan baba Habu fitilar Jigawa. Saraki riƙe maje, mu ba za mu bi 'yan san zuciya ba. Da kai mana ayyukan da ba za a yi kuka da kai ba.
In Sardauna riƙe mu je na tabbatar ba za su iya da kai ba.
Dan baba Habu da ɗan Moɗi ku kuka gyara jihar Jigawa.
Jirgin sama duniya ba za ka ja su riƙe su tsayar da kai ba.
Dan baba Habu da ɗan Moɗi ku kuka gyara jihar Jigawa.
Angonan magajiya ba za su haɗa yawan aiki da kai ba.
Dan baba Habu da ɗan Moɗi ku kuka gyara jihar Jigawa.
Dan miji sha sassaƙa sara da suka ba za su ɓatar da kai ba.
Dan baba Habu da ɗan Moɗi ku kuka gyara jihar Jigawa.
Ɗawi su gwanin ado baban Najibu ba za su iya da kai ba.
Dan baba Habu da ɗan Moɗi ku kuka gyara jihar Jigawa.
Ango na hafi ne gwamnan Jigawa ba a yi kamar ya kai ba.
Dan baba Habu da ɗan Moɗi ku kuka gyara jihar Jigawa.
Jigawa ta yi tsama za a nuna jiha ta makarya mu ba.
Dan baba Habu da ɗan Moɗi ku kuka gyara jihar Jigawa.
Mai gemun gaskiya ba za su ɓadda yawan aikin da kai ba.
Salon mulkin ka yayi dan baba Habu fitilar Jigawa. Saraki riƙe maje, mu ba za mu bi 'yan san zuciya ba. Da kai mana ayyukan da ba za a yi kuka da kai ba.
Masu sauraro, a nan kuma muka zo ƙarshen shirin namu na yau, a madadin fadar gwamnatin jihar Jigawa da ta ɗauki nauyinsa da abokan aiki Abdullahi Yawala Ƙofar Arewa, Saifuddin Lawan da Kana Agaji da suka dafa wa shirin ya samu kammaluwa. Mai kula da shirin Kabiru Zubairu Birnin Kudu, Zalikifl Abdallah Dagu da na shirya na kuma gabatar ke cewa mu huta lafiya daga nan Sawaba fitilar rayuwa.